Sauraron mu, alhamdulillah, gashi muna gurin wannan ɗaurin aure wato na Alhaji Yusuf wanda aka fi kira da Yusuf Wawan Sarki. To ga mu ga wato Zasi Sinana, kamar yadda kuka gani shi ma ya ziyarci wannan babban ɗaurin aure na wato Alhaji Yusuf Wawan Sarki. Sinana, ga ka a gurin wannan ɗaurin aure na wato Alhaji Yusuf Wawan Sarki. Duk da za mu ce mun san aminin ka ne, abokin ka ne, me zaka ce da babban wannan taro da aka shirya na wannan ɗaurin aure?
Assalamu alaikum jama'a, da farko dai sunana Ibrahim Yunusa Ibrahim wanda aka fi sani da Sinana. Yawwa, to wannan ɗaurin aure ai ya zama mana dole. Tunda ɗaurin aure ne na babana. Alhaji Yusuf Baban Sarki ai babana ne. To saboda haka ya zama dole zo ɗaurin auren nan, kuma muna fata yadda muka zo ɗaurin auren nan mu zo suna haka. Kuma Ubangiji Allah ya sa an ɗaura gidanta ne. Allah ya sa matarsa ce duniya da lahira.
To Sinana, a yanzu misali a gurguje, wace shawara za ka ƙara bawa masu mata ɗaiɗaya wanda za su ce su ƙara, ko kuma tunda dai ana son samu ne a ce hurhudin nan kowa ya cike ta, wace shawara za ka bayar?
Eh to na gana taimaka kira ka waya. Bari ta kai riƙe ka dan kai wayar. Yawwa, ai saboda bayanin da waya ba zai daɗi ba. A shawara ɗaya zan bayar dai, ni dai Ibrahim Sina na a wannan zamani, a wannan lokaci, in kana da mata ɗaya ka yi haƙuri ka riƙe ta. Yes, saboda wannan zamani ba zamani ba ne da zaka ce wai za a ƙara aure kana tara iyali. Magana ta gaskiya nake faɗa abin da yake zuciyata. Yawwa, in kuma kana da hali to ka ƙara, amma dai ni dai a wannan tsari na ni babu tsarin ƙara mata.
To Sinana, ka ce wai kai a tsarin ka babu, kuma ana ce a yi huɗu a yi huɗu, to me yasa kai ka kawo haka?
Eh saboda a'a ba wai ca ne ni fa na tsarin na ce fa wannan zamani da muke ciki, wannan lokaci da muke ciki, a wannan tafiya da ake ciki, haba mai gida ka za ka yi tunani mana. In ka ci yau gobe ba da kyar kake neman kanka kuma ka ce wai za ka yi ta tara iyali, kai dai Allah ya kiyaye, dai da faraga da wadata da buɗi in ka yi ba laifi ba ne.
Ibrahim Sinana guda nawa yake da shi?
Ni matata ɗaya ce kuma ta rasu. Yanzu ba da kowace sai 'ya'yana. Yawwa.
To yanzu in ka tashi uku za ka yi lokaci guda ko kuma hudun za ka kawo gaba ki ɗaya?
A ni da abin mace uku ko huɗu lokaci guda, ni wallahi tallahi wanda a buɗe min kanti ma in buɗe in kama sana'a in kama awo. Kai wai kai baka da hankali da tara mata an gaya ma shi ne ribar zama.
Ni riba ba ne ba ka san ƴaƴan da za su haifo ma?
A'a ka bari dai kawai dai ɗayan man aka samu aka yi Allah ya amfana. Amma ni ba da wannan burin tara iyali ba.
To Ibrahim Sinana, na san gashi ka halarci wannan ɗaurin aure na babban amininka Alhaji Ibrahim Alhaji Yusuf Wawan Sarki. Wane shawara ka ba wa amarya da ango a matsayinka na babban amininka?
Shawarar da zan ba su ƙwaya ɗaya ce, ƙwaya uku ce kai. Haƙuri ɗaya, na biyu ma haƙuri biyu, na uku haƙuri. Shine zaman aure kawai. In sun yi riƙe wannan kalman guda uku to za su daɗe da junansu. Dan in duk daga namijin hammaci in babu haƙuri, abin da yake tarwatsa aure da rashin haƙuri ne.
Ibrahim Sinana, akwai wani fashin baki da muke so kai mana wanda da yawa zaka ga an yi aure ana ce ma ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, sai dai ka yi haƙuri an haɗa ka da kamar ba mahaukaciya hake faɗa. Wasu zaka ji suna cewa yarinya ce ko sai ka ba a hankali, in baka ba a hankali ba abin ba zai kai tsauyen da ake nufi ba. Me Sinana ya hango da irin wannan mutane zaka ji yana kowa in ya zo maganar sa dai haƙuri haƙuri.
Eh to ai abin da ake faɗan ka ce ka haɗa da haƙuri, to wanda watakila yarinya da za a baka yarinya ce ɗan ya ba taɓa aure ba, bajin ce, bata san me aure ba, to kaga dole sai ka lallaba ta a hankali har ta fuskanci menene amfanin auren ma. Akwai 'yan matan da wallahi in aka aurar da su ba su san ma me auren ba. Yanzu kwanan nan na ji wani kes a Bauchi ne ko a Kano, a Bauchi ne, matar ta kashe mijinta, da aka tambaye ta dalili wai ya zo zai iskanci da ni ne. To kaga ai rashin bata san auren ba ne. Inda ta san auren har kashe shi ba ta yi. Inda ta san auren ai ba za ta ce wani ya zo zai iskanci da ita ba ne. To mu kuma maza dole mata raunana ne, dole mu bi su a hankali. A yayin da ka zo wajen mace kaga bata fuskanci abin da kake tare da shi ba, to ƙoƙari ka wayar da ita, ka nisantar da ita, ta gane cewa wannan abin fa da za ta yi ba laifi ba ne kuma aikin lada ne. To shine kawai fashin bakin da zan iya gaya ma. Haƙurin dai shine dai. Shine dai in dai an je an dawo akan haƙurin za a tsaya dai, shine dai amfanin haƙurin. In kana tare da mace dole ka haƙuri.
To Ibrahim Sinana, mun gode da wannan lokaci da ka ba mu. Idan wani lokaci ya sake ba mu dama za mu ƙara takowa kafa da kafa har Tafa domin mu ziyarci.
Yanzu dai ni a yanda nake yanzu ba ni da mata, ina so in samu wacce za ta ɗan rufa min asiri daidai gwargwado ko Take mu rufa wa junan mu asiri, ni mata ɗaya ta ishe ni tunda tawa ta rasu, to Allah ya bani wacce za ta iya jure zama da ni.
To sina idan wata ta ba da misali kanta ta ce ga ta sadaki kawai ko salati ma ka yi, ta ce ga ta ta fito tana son ka, kana ya zaka karɓi wannan tayi nata?
Zan karɓa in na ga taimun.
Sai ka gani, sai ka gani.
Kwa kware kuwa, to zan auri matar da zan ringa gudu ne?
To mun ga a zamanin da kawai kai wa mutum ake gida a ce ga ta kawai sai dai ya shiga ɗaki ya gani.
Zamanin wa kace?
A baya.
Zamanin da ko?
Eh, a baya.
To yanzu zamanin suwaye?
To ai ana tuna baya ai.
A'a, in ka ga an tuna baya wannan harka ce wanda kai za bari ma kai na zaɓa na darje ba ka ganna na kwana biyu, wallahi sai na zaɓa na darje. In mace ma ta ce tana so na, in na ga tayi mun to mu zauna mu, saboda ba auren je ka dawo nake so in yi da matata ba. Ina son auren dindindin wanda duk inda ka fita ka dawo ka ga matarka za ka ga ta zama fresh kana sha'awarta, amma ba ka fita ka dawo ba ka ringa jin haushin matarka. Akasari auren da yake sa ake mutuwa kenan. Akasari in namiji ya fita ya dawo zai fara jin haushin matarsa. To ni kuma bana fatan Allah ya bani macen da za mu ringa irin wannan zaman da ita. Na fi son ina fita na dawo in ganki kin zama normal. Eh, komai zai fi Allah.
Si to shi kenan.
To yanzu ga mu tare da amarya kuma ƙawarta. Wasu babu ga amarya ga kuma ƙawarta. Wa za mu fara da shi?
To sai mu fara da amarya mai gayya mai aiki. Amarya ga cikin mun zo duk wannan taro da kika gani taron ki ne. Wanda aka zo wannan ɗaurin aure daidai da na ga yauwa kina ɓoye kanki ba kya so a ganki sosai. To ga dai amarya nan kuma ga wannan taro naki. Amarya, me za ki ce da wannan farin ciki da jama'a da wannan rana da mutane suka taru wannan ɗaurin aure?
Ina ma kowa da kowa fatan alheri. Duk wanda ya zo bikin nan Allah ya maida shi gida lafiya. Mun gode sosai.
To kowa amarya fa me za ki ce?
Ina sallama ta fatan alkhairi duk wanda suka halatta wannan taro. Ubangiji Allah ya mai da su gida lafiya. Mun gode, mun gode sosai. Sunana Maryam Hassan.
Maryam Hassan ko?
To amarya fa?
Maryam Isa.
To Maryam da Maryam kenan. Malai su.
Mai wannan daura auren ya ana daura aure wani.
Kuma ya iso wajen wannan ɗaurin aure ba?
Allah sa mata.
A mace nan ya zo ɗaurin auren nan.
Dukan gurma da dukan kudawan dambe ba? Eh.
Amma an ce ya zo da gurma da.
Ya zo da gurma da alo eh iya gasu. Iya gasu
ba gudu ba ka gudu ba balan ba gudu ba ka balan ba gudu ba hurgari ba ka hurgari ba da mari ba da dukin mari babu lahiya babu Garba da rage a gurma. Muka koma kudu muka ce babu China babu kayan China babu ati ba kayan ati babu jahuru ba kayan jahuru, mun kare da kowa. Muka dawo kasa kasa ba mai tafasara ba mai tafasara ba garkuwa ba mai karin garkuwa ba babu hagon sayani, mun kare da kowa wallahi.